Ruɗaɗɗen mahaukaci ne kaɗai zai ma musulmi barazana faɗa a Ramadan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaƙi uku a cikin ɗaya. Watan Ramadan a wajen musulmi wata ne da yake tsarkake ruhi, ya tsarkake zuciya, ya tsarkake gaɓoɓi, ya sauke ma musulmi nauyin da ya yi yawa a saman bayan shi wanda ke hana mai kyautata alaƙa shi da Allah. Duk wani musulmi na ƙwarai a cikin duniya, idan watan Ramadan ya zo, to ruhin shi yana zama mara nauyi wanda zai ɗaga ya cira ya wuce zuwa malakutus samawati wal ardi, ya zama yana da alaka ta kudda kudda Allah. Wannan yasa a duk sadda wata gagaruman nasara za ta zo da za ta canja landmark na tarihin musulunci, ko kuma da za ta yi shifting ɗin strategy na geopolitics ko geoeconomics a cikin tarihin musulunci, to mafi yawanci suna zuwa ne a watan Ramadan. Saboda Ramadana ƙorama ce da musulmai ke zuwa suke shan madadi na ƙarfi da izza da buwaya ta gaibi, ƙari ga abin da suke da shi a sauran watanni. Shi yasa yaƙin Badar, yawmal taqal jam'ani da Alƙur'ani yayi magana, ya faru ne a cikin Ramadan, wanda shi ne landmark na farko da ya sauya tarihin duniya, inda aka shata faɗa na farko tsakanin rundunar ɓata da rundunar shari'a, wadda tun daga wannan lokacin duniya ta rabu biyu, imma mai goyon bayan gaskiya, imma mai goyon bayan bata. Haka fatahu Makka da ta zo ta buga stamfi akan cewa fa shari'an nan ta zo ne ta zauna, shari'an nan da aka kawo ma annabin rahama kuma ta zo ne ta mamaye region din Arabian Peninsula, Jaziratul Arab, kuma ta mamaye duniya. Shi ma fatahu Makka sai Allah ya kawwana zai faru ne a cikin watan Ramadan. Hatta nasarar da aka ci a yaƙar da aka yi ma Tatar, ko kuma mu ce yaƙar da aka yi ma Mongols, yaƙin da aka buga da Mamluks a Syria yanzu, ko kuma mu ce a Egypt, inda aka tare su, nasarar da ita ce nasara ta farko da ta fara dawowa da izzan musulunci a shekarun tsakiya, ita ma ta faru ne a watan Ramadan. To sai ga yau mahaukacin kare yana barazana zai kai ma Jamhuriyar Musulunci ta Iran farmaki a tsakiyar watan Ramadan, a daidai lokacin da kila kusan za a iya cewa ana tunawa da ranar haihuwar limamin Shi'a na biyu, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na farko a duniya, Imam Hassan al-Mujtaba, wato shi tsakiyar watan Ramadan kenan yana batun zai kai ma Jamhuriyar Musulunci ta Iran hari. To ko ba komai, duk da lalacewar Larabawa yanzu da rashin muhimmantar da ya kamata su ma watan Ramadan a yanzu, da Isra'ila da Amurka da sauransu suka shiga suka lalata tunanin samarin Larabawa dangane da ibadoji da gyaran ruhi a cikin watan Ramadan, suka koma har suna ciko, suna adashen sharholiya da nishadi da dararraku da entertainment na shekara, sai Ramadan ya zo sai su kaddamar. Hatta yanzu a duniyar Larabawa wata shigantaka ta bayyana, hatta fina-finai, akwai fina-finan da ba a bayyana da su sai Ramadan. Wai Ramadan watan hutu ne da za a yi entertainment, da za a yi sharholiyar da ba a yi ba. Duk da Larabawa yanzu sun canja ma'anar Ramadan, saɓani da iyayensu da kakanninsu da kakannin kakannin suka ɗauki Ramadan watan gyaran ruhi, su yanzu sun ɗauke shi watan hutu da kuma entertainment da nishaɗi. Duk da haka, to a je a bincika ita duniyar Shi'a yaya ta ɗauki Ramadan. In ka je Iraki ko ka je Iran ko ka je kudancin Lubnan, in ma ya maka nisa, leƙa husainiyoyin 'yan Shi'a, almajiran Sheikh Ibrahim El-Zakzaky da ke Nigeria da makarantunsu a watan Ramadan, ka lalabi irin yadda suke ibadoji da yadda suke. Akwai masu saukar Alkur'ani kusan kullum a yini, salloli, ibadoji da suke kashe dare suna ibada, da rana makaranta Alkur'ani. To duk inda Shi'a suke haka suka ɗauki Ramadan. Su a wurin su Ramadan yana nan da wannan darajar, yana nan da wannan kima, yana nan da wannan tasirin, saɓanin yadda Larabawa na Gulf suka lalace suka saki Ramadan. Ramadan yana nan da izzar shi a cikin duniyar Shi'a. To wai Shi'a wanda suke ɗaukar Ramadan a matsayin makarantar da za su ƙara gyaran ruhi, dama ba matsorata ba ne, kuma yau su ne aka samu wani gaula, wani soko, wai yana musu barazana, wai ya ba su wa'adin kwana 10 zuwa 15, idan ba su cika mashi sharuɗan da yake so ba zai kai musu hari. Zai kai hari a daidai lokacin da shi ake ɗaukar Alƙur'ani suna azawa saman kai, suna ƙara jaddada alƙawarin cewa za su bi Alƙur'ani ko min.
Runtsi duk wuya da runtsi, suna bika ya Allah, bika ya Allah, bika ya Allah, bi Muhammadin, bi Muhammadin, bi Muhammadin. Suna jera suna imamansu, bi Aliyin, bi Aliyin, bil Hasan, bil Husain, bi Fatima Zahra, har zuwa wurin bil Hujjatil Muntazir, bil Hujjatil Muntazir. Suna jaddada alƙawalin za su bi Allah, su bi manzan Allah, su bi iyalan manzan Allah, za su ba da jinin su akan haka. Wai a daidai lokacin ne wani mahaukaci ke tunanin zai kai musu farmaki. Yalai kuwa nan take yau labarin saƙo ya bayyana tsakanin marji'iyyar Shi'a ta Najaf zuwa Wilayatul Faqihi ta Iran, wato tsakanin jagorancin Shi'a na Iraki da jagorancin Shi'a na Iran. Grand Ayatollah Said Sistani an ce ya rubuta wasiƙa zuwa ga Grand Ayatollah Said Ali Khamenei, yana ba shi tabbaci da hakikan cewa idan rayuwar Said Ali Khamenei ta faɗa a cikin haɗari, to fatawan nan da muka yi magana, wadda muka ce ita ce asalin ƙarfin Iran na ijtima'i da siyasi, wanda ke kwance ba a motsa ba, wanda muka ce bai wuce su biyar a cikin tarihin Shi'a suka taɓa yin amfani da irinta ba, fatawar jihadi. A cikin wasiƙar Sayyid Sistani akwai ishara da cewa zai yi fatawar jihadi. To wannan magana abin da take nufi, idan har haka ta faru, duk inda Shi'a yake a duniya zai ɗauki interest ɗin Amurka a matsayin legitimate target nashi, zai ɗauki Yahudawa da tarkacen Yahudawa a matsayin legitimate target nasu. Kuma wannan muhimmancin wannan wasiƙar a tarihance da siyasance da addinance da zamantakewance, idan za a fasa sai dai a yi bayanin awoyi, amma a taƙaice ta ƙara ɗunke barakar da ke tsakanin jagorancin Shi'a na Najaf ne, wanda yake da wakiltar cibiyoyi a duk duniya, da kuma jagorancin Shi'a na Wilayatul Faqihi, wanda shi ma yana da wakilci a duk duniya, wanda shi ke jagoranta gwamnati a Iran. Don haka batun barazanar da mahaukacin kare yi, da ya sani da bai yi ba, domin barazanar ta ƙara ɗunke sahun malaman Shi'a a waje ɗaya. Yanzu gaba ɗaya a Shi'a babu saɓani, sun dukufa sun tunkari maƙiya Allah, maƙiya manzan Allah, maƙiya musulunci, maƙiya 'yanci, maƙiya adalci, maƙiya Falastinawa, maƙiya raunana. Sun yadda za su yi sahu ɗaya wajen gamawa ko kuma wajen yaƙarsu sai inda ƙarfinsu ya ƙare. Don haka tarkacen kamfanonin da ke UAE, wato Dubai, na Isra'ila, kamfanonin makamai da kamfanonin ƙere-ƙeren kayan leƙen asiri wurin guda 10, ana farawa za a baje su ne. Tarkacen kamfanonin da ke ga Amurka, da ke Qatar da Kuwait da Oman da Saudi Arabia da Bahrain da Iraki da cibiyoyinsu na tsaro ga baki ɗaya, musamman waɗanda ke Iraki da Syria, to ana yin wannan fatawar sunansu babu. Gabaki ɗaya region ɗin duk kamawa zai da wuta. Kamawar region ɗin da wuta shi zai kawo yaƙin duniya na uku, ƙarshen farkon shi ya zo, sai zama an shiga ƙarshen ƙarshen shi, wato bidayatul nihayatul bidaya ɗin shi za ta zo, don yanzu cikin shi muke. Daga nan zai zama an shiga nihayatul nihaya ta yaƙin duniya. Motsawar marji'iyya ta Najaf daidai yake da motsawar equation na kusantar yaƙin duniya na uku. Idan marji'iyya ta dafa ma Wilayatul Faqihi a wannan yaƙin, zai zama duk Middle East ta kama da wuta. Idan Middle East ta kama da wuta, duniya za ta kama da wuta. To balle kuma tabbas yadda malaman sunna na Lubnan, wasu daga cikinsu da wasu daga cikin na Syria da Iraki da Iran, da ma da aka ga babban mufti na Jami'atul Azhar ya je ya aika sako a Qum ta Iran, da kuma abubuwan da ake ji suna fitowa daga Jami'atu Zaituna ta Tunisia da sauran jami'o'in duniya na musulunci, yana nuna saura kirsu ma duniya suna mai hankali, duniya suna waɗanda suke sun san ciwon kansu, kingin kiris su dunkule su haɗe wajen tunkaran makiya ɗaya. Don haka wannan barazanar da aka yi ma musulmai da wannan kulen da aka ma duniyar musulunci a cikin watan Ramadana, sai mu ce madalla da zuwan shi, domin zai taimaka waɗanda ke cikin gafala da waɗanda ke cikin rafkana da waɗanda suke bacci su falka, su tashi su tunkari maki ɗaya. Tattaunawar da ake zai yiwu shi mahaukacin kare ga abin da ya fi bayyana yana buying time, yana sayan time ne, ko kuma ya yiwu da gaske yake tattaunawa amma Isra'ila ba ta goyon baya, yana so ya shammaci Netanyahu da wannan. Isra'ila shi yasa take maganar missiles missiles yanzu, cewa ko an yi tattaunawa nukiliya da Iran ba za su aminta ba sai an yaƙi, saboda ba za su bar Iran da missiles ɗinsu masu dogon zango ba. Zai yiwu kuma wannan zuwan da suka yi da ƙarfinsu Kusan 1/3 na ƙarfin ruwa na Amurka yanzu yana Middle East. Kusan biyu bisa kila 2/10 ko 3/10 na ƙarfin su na soja, na army kenan, shi ma yana wannan yankin. Zai yiwu sun zo da shi ne domin su yi checkmating ɗin Iran, Isra'ila ta baza nufuzin ta, ta baza ƙarfinta wajen ƙoƙarin kawana Greater Israel. Wato zai yi kenan suna farfaganda kenan, hana Iran ta taimaki Falastinu a nasu tunanin, hana Iran ta taimaki Hezbollah, hana Iran ta taimaki Ansarullah. Zai yiwu kuma faɗan ne kamar yadda abin da shi fi bayyana suke son su yi, wanda idan faɗan ne suka shirya suka zo da wannan rundunar da bata kai rundunar da suka je a ƙasa da Musaini da ita ba, to babu mahaukata irinsu in har suna nufin faɗa na gaba ɗaya. In kuma suna nufin faɗan a halbi Iran, a jira Iran ta halba, to Iran jiya ta aika sako a Majalisar Ɗinkin Duniya cewa duk wani makiyin da ya kai mata hari, to duk inda dukiyar shi da barikin shi da kamfanin shi yake ya zama legitimate target ga Iran. Kuma sako ya isa Majalisar Ɗinkin Duniya, kowa ya aminta Iran tana da haƙƙi ta kare kanta. To sai mun ga yadda za a yi wannan faɗan, kuma a ce an kai ma Iran hari a cikin Ramadan, wai a ce sun yi nasara, sai mun gani. Saboda a lissafin su na soja, abu ɗaya ne zai sa su iya yin nasara: idan Iran ta mai da martani irin yadda aka mata na limited strike. Iran ta ce ba limited strike za ta yi ba. To idan ko Iran ba ta limited strike ba, za ta yamutse su dama. Kuma babban nasarar Iran shine ta kore su gabaki ɗaya a yankin. Za ta kai musu farmaki ne ta ko ina ta yamutsa su. Ko da sun yi ɓanna da tafi wadda Iran za ta yi musu, in dai Iran ta iya share sojoji da barikokin Amurka a Middle East, to ta gama yin nasara. Na ɗaya, Falastinawa za su yi numfashi, ƙasar su akwai mishi-mishin dawowarta. Na biyu, batun Greater Israel ya mutu. Na uku, man Larabawa da sauran man duniyar Musulunci da Amurkawa ke sha, alamar kucewa shi kenan ta zo. Na huɗu, Iran nufuzinta da kuma hukumar ta Musulunci za ta ci gaba da dawwama kenan. To in ba mahaukacin kare, tsinuwar Allah ce, tsinuwar 80, tsinuwar shekara 80 Allah ya hukunta a hannun shi ne za ta cika ba. Babu dalilin da zai sa a waɗannan alƙaluman nasu na zahiri sun tabbatar da ba nasara, kuma a alƙaluman gaibi wanda namu ne ya tabbatar da babu nasara, musamman ga bushara za su fara faɗa a Ramadana, Ramadana akan kuma musulman da ba su yi wasa da watan Ramadana wajen mai da shi watan gyaran ruhi ba. Yadda Allah ya ba musulman farko nasara a Ramadan da musulman tsakiya a Ramadan, haka kila kenan Allah ya zaɓi ya ba musulman ƙarshen zamani nasara ta fara zo musu a watan Ramadan. Allah ya tabbatar mana da alkhairin Ramadan, ya ba musulmai nasara a watan Ramadan, ya karfafi jamhuriyar Musulunci a watan Ramadan, ya tallafa ma Gazawa a watan Ramadan, ya faranta mana rai a watan Ramadan. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.